Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Labarin da muka fara wanda aka saka a kwana 3 ba za mu karasa shi sai mun gama wannan, saboda wannan labarin ya riga ya shige ni sosai. Na ce ya kamata in baku dan ana jira na in baku shi. Wannan ita kuma wata ce ta ce min mamanta su tara mamansu ta haifa a gida gaba ɗaya mata. That means kakarta kenan. To mamanta ita ce babba. Mamanta ita ce babba, sai sauran ƙannanta mata. Ta ce suna zaune a gidan baban su dai sun tashi sun ga kannan mamansu da aure, amma suna da samari suna neman maza. Ka san masifa ta kai musiba ta kai musiba, mutum ya zo ya riƙa bada irin wannan labarin, ka san ya shiga hankalinsa. Ta ce haka suka tashi su gan suna neman maza da aurensu. Ta ce ba sa jin tsoro. Ta ce kuma tun da take ba taɓa ganin mai son kuɗi irin kakarta ba. Ta ce su ma suka zo ita da ƙannanta suka ɗauki wannan hanyar ta wa'yancan, saboda da farko sun ɗauka daidai ne, sai daga baya to amma kuma sun riga sun yi nisa abin. Ta ce iskanci babu irin kala wanda ba a yi a gida. Idan ka zo ka ce ba ka da kuɗi, kakar da auren kifa, sai kakar ta ce, "A to ina Alhaji wani, kirawo shi." Sai ka kirawo alhajin da auren ka fa, matsayin saurayin yake, sai ka bar gidan mijinka, a gidan kakar kake zuwa ku haɗu, ina mijin ya ɗauke ka ya tafi da kai, ko ku yi abin da za ku. Nan ne gidan rufin asiri, tunda ka ci miji za ka zo gida, ai kaga miji ya ƙyale ka ka zo, ya san gidanku za ka zo, ashe harkar ron tsinka kake yi kawai. Ta ce ita ma suka koya 'ya'yan maman, mamansu kaɗai ta tashi ta ga tana musu addu'a, tana su bari kasi abin yana damun mamansu. Ta ce wallahi tallahi abin da suka rinka iskanci baje-baje suna neman maza. Ta ce min, "Hajiya, ba zan ɓoye miki komai ba, babu abin da ba a yi da mu, saboda mun ga ƙannan mamanmu suna yi. Ba mu da wani tsayayye, ina wani tsayayye ake magana, muna karɓar kuɗaɗe." Ta ce min to a haka ita sai da ta yi ciki. Ta ce aka ga ƙannan maman, ta ce ba wanda yi mata faɗa a cikinsu, aka ce baki iya takunki ba. Suka ɗauke ta suka kai ta asibiti, aka je aka zubar da ciki. Jama'a, ashe ana irin wannan rayuwar ta fim, irin wanda zaka gani da gaske mutum yana bin labari, ina ta mamaki. Ta ce kakarta in dai zaka kawo kuɗi, ita magana ta ƙare, ba abin da idame ta, ko me za ka yi kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah. Ana haka, ana haka, ana haka, sai ɗaya a cikin ƙannan mamanta ta samu HIV. Wallahi aka zo aka tara a gida, aka yi magana da maman iya masu, aka ce ai tsautsayi ne ya same ta, tunda ana shan magani ta cigaba da shan magani. Ta ce abin da ya ƙara bata mamaki a daidai gurin, saboda inda babu abin da idame su, ƙwaƙwallo su bai tada musu da hankali ba. A ce maka mutum ya ɗauko ciwo kamar wannan da aurenta. Ta ce kuma haka ta koma gidan mijin. Ta ce bai tada musu hankali ba, aka ce a ji a samu likitoci, tunda an yi a fara, ta ina za a kama hanyar shan magani, ta ina waye waye. Ta ce ita gashi daman ta yi ciki an zubar, ta ci gaba da buga harkarta. Ta ce to tunda aka yi harka HIV sai ta samu wuri ta zauna ta yi tunani a kanta. Ta ce to zai fa iya zuwa kanta, kuma ya kamata a ce ta yi tunani. Ta ce a haka da take wannan yawon ta samu wani yana santa, shi bai mata zancen wani iskanci ko wani abu, santa yake da aure, bai ma san ana wannan harkokin ba, santa yake da. Ta ce ita yanzu ta tuba, tana son shi da aure, yana son ta da aure, jiran lokaci suke a yi aure. Ta ce in ba ku labarin nan saboda 'yan mata a kowanne suke zuwa daga irin wa'annan gidajen wanda gidansu babu kamun kai kawai gaba ɗaya, tun daga kaka, ta ce kakarta ce shi ɗaniyar mata, gaba ɗaya 'ya'yanta masu ɓauri suna neman maza, har jikoki bata bari ba. Ita inda za a kawo kuɗi magana ta ƙare. Kuma gaskiya ta faɗa, akwai irin waɗanda suka fito daga irin waɗannan gidajen. Yes, wallahi wallahi akwai wadda na sani, wai lokacin ban sani ba, ana cewa wai mai dalili, kawai mai dalili ake cewa, ba na aure ba, ba na bai na san su. Wallahi uwar ta ce take kiranta ta waya ta faɗa, uwar bata da mai dalilin nan ya zo. To su idan ya zo sai ya ɗauke ta ya tafi da ita su je can, sai dare sai ta dawo. To me ake yi? Dalilin me ake? Ni na ɗauka an ce dalilin aure ne ko? To wallahi na san me irin wannan, su ban san irin sunan nasu kalar dalilin ba. Sai a ɗauke ta a tafi da ita, sai sun je an yi dare can, sai ta dawo wata ran ta kwana. Menene wannan nufinsa? To an cire in baku irin wannan labarin. Ta ce ita yanzu ta tuba, ta daina, aure take son ta yi ma da wannan, suna sasanta magana a sa ta a ta addu'a. Ta ce amma fa labarin nan da na baku.
Aka ce in baku nake bara. Ta ce har fa yanzu a gidan ana yi, ba wai an daina ba ne. Ita kaɗai ce ta fita, ta ce tana son ta haƙura za ta yi aure, tun da dai ga masifa da ta faru a gida, amma kaman ba wani abu ba ne, ita ta haƙura bar ta je ta zauna ta yi aure. Amma fa har gobe hajji ta ce ana yi a gidan, ana yi har yanzu. Abin da ake kenan, ita kaɗai ce ta fice. Na ga muku fa, idan ma aka zo aka ce ba kuɗi, sai a ce kira Alhaji ne, kuma fa da aurenka wai ka kira Alhaji ne. To jama'a, Allah ya sa mu dace. Na gode, na isar da saƙona.